Shekarun da suka shuɗe, lokacin ƙasar Saudi Arabia tana cikin talauci sosai, kafin a zo a waye har a samu man fetur. Sai wani bawan Allah wanda yake da dukiya kuma yana ciyar da dukiyarsa, kullum yana ba da sadaka fi sabilillah, a ciyar da mutane. Sai wannan bawan Allah sai ya zauna yana kwance a cikin azumi ne, a cikin azumi a lokacin a cikin yankin yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku waɗanda suke da mota, saboda a zamanin ba motoci da yawa. Sai yana gyangyaɗi bayan sallan asuba, sai mafarki, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masa, ka zauna kana ta raba abun arziki a nan, kana ta ba da waɗanda suke da shi, akwai wani bawa daga cikin bayin Allah masoyana yana can a wani ƙauye, ƙauye kaza a Riyadh, na manta sunan ƙauyen. Ya ce ina so a yau ka je ka bashi abin buɗe baki, domin yanzu haka ya yi kwana 3 bai ci komi ba, sai ruwa kaɗai yake sha, da shi yake sahur, da shi yake cin abinci, da shi da iyalansa, kuma duk mutanensa ba su sani ba. Ya ce in ka je za ka je ƙauye kaza, a unguwa kaza, masallaci mai suna kaza shine limamin masallacin, yau ka je ka bashi abin buɗe baki, in ba haka ba zai zama ya kwana na 4 kenan bai ci komi ba. Kuma bawan Allah ne zai fito a yi sallah da shi, kuma yi murmushi da mutane, ya gama abun sa ya koma gida, ba zai roƙi kowa ba. Haka ake so malamai su zamo. Wannan bawan Allah ya ɗauki mota ya cika da kayan abinci da kuɗi ya ɗauka, tunda manzon Allah ya gani a mafarki, sai ya ɗauka ya kama hanya. Yana tafiya kuwa Allah ya bashi sa'a ya isa Riyadh, ya isa ƙauyen, ya je kuwa ya je tambaya yanda annabi ya gama, shi bai taɓa zuwa garin ba, a cikin mafarki ya gani. Yana zuwa ya tambayi sunan ƙauyen, ya ga ƙauyen yanda aka gaya masa, ya je ce ina masallaci mai suna kaza, aka ce kaza, ya je shiga masallacin kuwa sai ga bawan Allah nan ya fito irin yanda annabi sallallahu alaihi ya gaya masa. Yana zuwa sai je ya same shi, aka yi sallah, ai aka ya fito daidai, ya iso daidai lokacin kiran sallah. Ya zo ya same shi sai ce, ah, ya naga wani bawan Allah kamar bako, malam kai bako ne? Ya ce eh, ni bako ne. Sai ce a to bismillah, kai bako na ne yau. Bako kuma yau alhamdulillah, saboda a musulunci akwai karrama mai bako, shi kuma bai da komi. Sai ce yau a wurina zaka sha ruwa. Ya ɗebo ta ko? Ya karɓe shi da hannu bibbiyu, ya ɗauke shi bayan an yi sallah, shi kuma ya ji mamaki. Annabi sallama ya ce masa talaka ne bai da komi, kuma ya ce shi zai sha ruwa gidansa. Suna zuwa kuwa sai ya je ajiye shi, sai ya ce bari ya ɗan shiga. Ya shiga ya ce matarsa, to yanzu ya zamu? Ta ce wallahi babu komai sai ruwa zalla. Sai ya ce mata abinda Allah ya bamu kenan, abinda baƙonmu zai haƙuri da shi kenan, ba na roƙo balle in je in yi roƙo. Ya ce masa bismillah, sai ya fito da ruwa an rufe ya buɗe, ya ce masa bismillah, ya ɗauki ruwa ya sha. Sai wannan bawan Allah ya fashe da kuka, yanda annabi sai ya gaya masa cewa kana yuftiru alama, yannan ya kasance yana buɗe baki da ruwa ne zalla, sannan kuma ya tasaharu bima, kuma da ruwa yake yin suhur. Saboda haka sai ya fara kuka, ya ce masa wallahi tallahi malam, daga yau kakanka ta yanke, kakanka ta yanke saƙa. Ya ce wallahi ga abin da na gani da safe, manzon Allah ne sallama ya ce in zo in same ka, kuma in zo in fitar da kai daga talauci. Daga yau ɗin nan ka daina talauci malam. Ya je nuna masa mota a cike da kaya, ya ce wannan duka naka ne. Ya ɗauki kuɗi mai yawa ya ce ya bashi, ya ce saboda Allah. Ya ce kuma malam lallai kai kana kan alheri. Ya ce wallahi daga wuri kaza nake. Shine wannan bawan Allah ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce ni ɗin ce, ya ce to alhamdulillah. Aka zo sallan isha, ya ce jama'a albishirin ku, arziki ya zo. Ya ce jama'a ku yi layi. Wallahi tallahi ya ce jama'a ku yi layi. Haka ya raba musu. Ya ɗauki ɗan iya abin da zai ishe shi a gidansa kawai a gaban wannan mutumin, ko mutum bai isa ya hana shi ba. Haka ya ce ku ta ɗiba, ya raba musu kuɗin, ya raba musu, ya ɗan ɗebi iya abin da zai ishe shi. Wannan bawan Allah bai daɗe ba ya ji labarin cewa wannan malamin ya rasu. Wannan shine alamar godiyar Allah. Dan iya abin da Allah ya baka ka gode wa Allah, kuma ka ji cewa kana da self contentment, shine wato ka wadatu da Allah abin da Allah ya baka. Kada ka rinka idonka yana kallon na wane, wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza.
Jama'a, ya kamata wannan aya ta zama mana darasi akan mu rinka tunawa da ni'imar da Allah ya mana. Akwai wanda ya fi ka arziki, kullum abin da muka fi dubawa arziki. Akwai wanda ya fi ka arziki, amma wallahi ka fi shi kwanciyar hankali. Akwai wanda ya fi ka arziki, amma wallahi wannan mutumin yana neman shi ya zama kai, kai ka zama shi, saboda abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Jama'a, ba wai yawan arziki shine yawan alheri ba. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Allah ce mutane sun ɗauka yawan dukiya da yawan 'ya'ya shine alheri kawai, ba shi ba ne. Allah ya samu dace. Udhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ramma kama.
يا قوم ادخلوا الأرض.